Kakannu da kakannu ake tare. Wa ya san wannan abin? Sai da Nasara ya zo sai ya fara cewa a ku horare ne, wancan baƙaƙe ne, ku ba ɗaya ba ne da ku da su. Daga nan suka fara sa musu kuma ku je ku nemi wani yanki naku, ku yi naku kabilolinku, ku rabu da waɗannan baƙaƙe, ku yi kaza kaza, ya za a yi kuna tare da baƙaƙe kaza kaza kaza. Da duka tare ake. Kuma yanzu in ka ɗauka, ina za ka kawo wani mai a Nijar ka zancen ka ce wannan bahullace ne, wannan bahaushe ne, wannan buzu ne? Duka an yi auratayya da bugaje da Hausawa da Fulani da bare-bari da Tubawa da Zabarmawa da duk wata kabila da ka sani a Nijar, ba wata kabila da bata yi ba armi. Haka a Mali. To in ba sakarcin bakin mutum ba, ya za a yi a zo a gama ku a ce wai ku da waɗannan ba ɗaya ba ne? Sai African. To ko da yau za su zo su ba da etakin su sa wa'ancan les séparatistes la su yi séparé, daga baya kuma su za su zo kuma hallo sai sun yaƙe su, saboda su déjà ba su kwatanta kansu da su. To wayannan mutanen ba son ku ba suke, yaudara ce. To wannan shine. Kuma ita Algeria, zargen da ake mata, ya za a yi ki ba 'yan ta'adda mafaka a lokacin da Algeria take gashi da suna lutte d'indépendance kinta, take révolution kinta? Suwa suka taimake ta? Mali ta taimake ta. Mali ta ba su mafaka da sauransu a Gawo da Kidal. Daga nan ne suka zo suka yi organiser kin révolution kinsu. To amma sun mance da wannan. Ha, to les Marocains su ma suna cikin duka waɗannan manakisa na manahuci. Su ma kakka ƙara kakka rage, duka uwa su ɗaya shege ɗarinci. To amma yanzu tuni akwai matsala da ta faru tsakaninsu, saboda France ta reconnaître kin Sahara Occidental, ta ce Sahara Occidental appartient au Maroc. Donc voilà. To wannan yasa su kuma Algeria suka ce yanzu sun yanke wata alaka ta diplomasiya da Faranshi, suka kirawo ambassadeur kinsu wanda yake jakadansu ne, ha? Ils ont rappelé leur ambassadeur donc à cause de ces problèmes, de ces contentieux du Sahara occidental. Parce que la France a reconnu donc Sahara occidental comme marocaine. Donc voilà, la marocanité donc du Sahara occidental. Et ça, c'est un contentieux qui date de longtemps. Donc aujourd'hui, la France a reconnu donc le Sahara occidental comme appartenant au Maroc. Ok, même l'Espagne, da ita ce ta yi coloniser kinsu, Espagne ma ta hudda hannunta daga ciki. Ta ce wannan su je entre l'Algérie et le Maroc, su je su samu solution a game da wannan. To, ke Algeria kina can kina nema yanzu ki kawo cikas ga Mali, yanzu daga can Maroc ta je ta kawo mata cikas. Ita kuma Algeria da ita da Maroc kamar shi ishaski. Algeria batta so en même temps ta samu conflit da AES saboda Niger, saboda ils ont un projet important avec le Niger. Un projet de gazoduc transsaharien kin da za a yi. To wannan gazoduc kin saboda shi take ta diba, parce que Algeria, in kun yi constater, ba ta taba Niger. Saboda mi? Ta san akwai intérêt ƙinta. Algerie, elle est en position de faiblesse in an zo bisa kan zancen Niger ne, wallahi suna taka tsantsan. Muna da ƙarhi sosai. Saboda mi? Saboda wannan projet kin na gazoduc kin nan da zai huto daga Nigeria Wari ya zo ya huce ta Niger, in ya so shiga Algeria, Algeria in ya so daga nan sai ta riƙa ba Europe gas. To Algeria tana kwante da wannan projet kin comme c'est pas la peine, ina gaya muku. Wallahi tana kwante da shi. Dan haka a yau Niger tana iya shiga cikin diplomasiya a game da wannan abin da Algeria. To ke Alger, kin ga abin da muke yanzu, in kuka je kuka shiga cikin wannan abubuwa aka yi embraser kin région kin, ina wannan projet kin namu zai réussir? Za ku samu, mu za mu samu, wannan ƙasashen namu za mu yi developing su. Amma kun yarda ku je yanzu Turawa su zo sa wannan abin ne ku haɗa kai da su, a zo kuma a kai ma waɗannan ƙasashe na AES hari, saboda kai ma Mali hari, kai ma Burkina Faso hari ne, kai ma Niger hari ne. Yanda muka kulla wannan alliance kin, so suke ne a samu a tarwatsa wannan alliance kin ala dole. To kenan a nan Algeria ba ta nan ga yin franc kwa. Algeria tana nan akwai manahuci da yake a ɓoye tattare da su 'yan Algeria kin. To wannan shine, kun gani yaƙin wannan da wannan da aka yi na kwana biyu kin, wannan abin ne, hare-hare nan da aka kai a can Tinzaouaten kin nan, duka 'yan ta'adda waɗanda suke Sahel su ne 'yan OTAN suka yi regrouper, tunda 'yan ta'adda su ne abokan OTAN. Yanzu OTAN da 'yan ta'adda take aiki, in ta ga 'yan ta'adda an fara murkushe su, to za su fara aiki da kansu. Kuma sun san in suka shiga, Putin shiga zai, kamar yadda aka yi asiri. To Allah kiyaye, haka suke so a yi a Afirka. Amma in aka yi haka ma a Afirka, ina mai tabbatar muku mu za mu ci nasara, saboda wallahi Putin ba hannu ba zai sa kalle su, fatattaka su zai yi sosai, fatattaka su zai. To su da kansu sun sani, shi yasa bisu so su zo A buɗe yaƙi. Sun san aka buɗe yaƙi, Putin shiga zai. Yanda bai bari ba, ya ce aka kashe Gaddafi, ya ce c'était voilà, ya ce trop c'est trop. Suna cewa za su kai ma Bashar al-Assad hari, ya ce ai c'est terminé, ya ce ai sun yi kaɗan. Ya tashi. Yanzu haka akwai navire de guerre wanda yake can Syrie, saboda su je su shiga Syrie mana. To haka in suka ce za su shiga AES, Putin zai iya tado da navire de guerre ya kawo su nan. Tunda yanzu déjà an ce Ukraine su suka kai an kashe sojoji na Rasha a ciki. Putin, il va pas pardonner ça. Putin bai yahe ma in ta'adda fa. Il va pas pardonner ça. Eh, sai sun samu kasansu a wannan abin da suka yi na Tinzaouaten ko, sai sun samu kasansu. Kuma wannan Tinzaouaten kin bayan da za su yi. Eh, ɗan wannan sojoji na AES sai sun ci galaba a gare su. Tunda yanzu an kai renfort waɗannan ƙasashe na AES Alliance kin nan, yanzu an tura sojoji da dama sai su kama ma Mali. Kuma wannan saboda shi aka yi wannan confederation kin. Iya cikin ababe na farko tsaro da yasa aka zo aka girka wannan haɗin kan wannan. To kuma wannan haɗin kai muna so ɗore. Ƙasa Mali da ƙasar Burkina da ƙasar Niger su kasance tahiyar su guda, shawarar su guda, ra'ayin su guda. Wannan confederation da aka yi ita ce za ta ba mu ƙarfi. Abin da yasa dama aka ce in dai kuka haɗa kanku, to insha Allahu za ku yi ƙarfi. Amma in kuka rarrabu fa, ba za ku yi ƙarfi ba. To wannan shine kenan. Yaƙi yanzu ne aka fara shi. Yaƙi yanzu aka fara shi. Kuma a lokacin kafin a yi attack kin fa, Michael Langley ya tafi Algeria. To me ya kai Michael Langley Algeria? Duka suna nan suna wannan abin ne kinan shirye-shirye, tsare-tsaren wannan makircin da suke so su kulla ma ƙasashen Sahel ne. Ya tafi Benin, ya tafi Algeria, Maroc dama Africom can ne base su. Suna da CENTCOM wadda take Egypt, wadda ta shafi harka wani a les pays asiatiques da wani da Middle East ko da sauransu. To yanzu suna nan dan menene wai kawai sai sur le plan sécuritaire za ku yi coopérer da mutane in ba ƙarya ba? Terrorist wanda da kuka yi créer su, amma sai su zo kullun da hujjar cewa za su yaƙi ta'addanci, kuma su ne suke ka ta'addancin tare da 'yan ta'addan suke, su suke entretenir kin su, suke ba su renseignement, su suke ba su komai. Kamar yadda shugaban ƙasa General Tchiani ya faɗi a cikin yau wannan kin shi da yi sortie kin shi da yi, wanda na ce wannan fashin baki na musamman zan yi, saboda yawanci duka fashin bakin da na yi ta yi ababe da dama waɗanda su ne shugaban ƙasa ya faɗa. Kuma alhamdulillahi yanda suke da tsoron Allah waɗannan shugabanni, yanda suka sa Allah gaba a komi, suna cewa insha Allah, kuma komi sun mai da al'amarinsu ga Allah, to nasara tana tare da mu. Wallahi in duk duniya za ta tare a nan ko, wannan alliance kin bi iznillahi ta'ala za su barta. Kuma Niger ta tahi kenan in Allah su yarda. Eh, to don haka kenan Algeria akwai manaƙisa da take zagon ƙasa. Me yasa batta so waɗannan ƙasashe su yi ƙarfi ita ma? Saboda gani take in waɗannan ƙasashe in suka yi ƙarfi, suna nan suna monter en puissance, kenan ƙasashen waɗannan na baƙaƙe za su kasance a wayi gari wataran sun zama vraiment puissance militaire dans la sous-région, surtout en Afrique. Donc les Arabes n'aiment pas ça. Wannan haka ne. Ƙabilancin nan akwai shi, suna da shi. Wannan gaskiya ce. To da haka kenan wannan attaque na Tinzaouaten take nuna mu cewa mu kama jikinmu, yaƙi ne ke tunkaro mu. Kun gani yanzu attaque gashi nan a kowane lokaci a Nijar ana kai hare-hare, amma sojojinmu kullum Allah iya ba su nasara da galaba bisa kan abakan adawa. Da makaryata suke zuwa suke ɗauko waɗansu chiffres suna cewa an kashe sojoji kaza don su razana mutane. Wannan duka ƙarya ce, ƙarya ce. Kuma a hadda haɗin kan 'yan ƙasar yanzu a cikin wannan ta'addancin da ake, ga 'yan ta'adda, ga horon shi, ga waɗanda aka fatattaka daga cikin 'yan siyasa waɗanda suke taimaka ma 'yan ta'adda. Ai wannan shine babban hatsarin, saboda mugu na waje wanda ka san shi daman shi bai da hatsari, tuni ka san shi. To mugu na cikin gida ya hatsari, kuma insha Allahu za su yi kumya. Muga na cikin gida Allah zai tona asirinsu, Allah zai tona.